Gata nan gata nan ku ta zo mu ji ta. Yau ma kamar kullum tatsuniyar da muke tafe da ita tatsuniya ce tsakanin kura da biri. Wata rana kura ta biyo biri za ta cinye shi sakamakon ya yi mata laifi. Biri ya tsere ya gudu amma bata iya cin masa ba. Bayan biri ya je ya hau kan wata bishiyar kanya kuma ta yi 'ya'ya sosai ta nuna, saboda haka ya yi zamansa a kai ya ta sha. Bayan ya sakankance a kan wannan kanyar yana sha, kwatsam sai kura ta zo bakin wannan bishiya ta zauna tana shan kaɗan daga cikin 'ya'yan wannan kanya da suka faɗo ƙasa. Da biri ya ga haka sai ya samu nunannu daga ciki ya jefo mata. Ko da ganin 'ya'yan kanya sun fara faɗowa sai ta ɗauka tana sha. Da ta ji zaƙi ta ce, wannan ɗan tsuntsu na kan wannan bishiya yana ƙaunata. Biri ya sake tsinko wasu 'ya'yan kanyar ya ƙara jefo mata, amma a wannan karo ba nunannu ba. Ko da ta sha ta ji bauri, ranta ya ɓaci, ta ɗaga kai cikin fushi kuma sai ta ga biri ta ce da shi, dama kai nake nema, ka sauko in cinye ka. Da biri ya sauko sai kura ta kama shi tana ƙoƙarin cinye shi, sai ya ce da ita, tsaya tsaya, haba yaya kura, wa ya ce da ke ana cinye abu da kashi a cikinsa? Sai kura ta ce, eh hakan gaskiya ne. Sai biri ya ce da kura, yanzu yanda za a yi shine ki ɗaure ni da igiya mai tsawo ta yadda zan yi nesa da ke, idan na je na yi kashi na na dawo kin ga sai ki cinye ni, amma ki riƙe wannan igiya da kyau, idan kin ja kin ji ta yi sako-sako to na gudu, idan kuwa kin ja kin ji ta da kauri to ina nan ban gudu ba. Kura ta yadda ta ɗaure shi da doguwar igiya, ta riƙe wannan igiya tsam. Biri ya tafi domin yin kashi. Biri yana cikin tafiya sai ya ci karo da zaki, sai ya ce da shi, sarkin dawa, ga wani nama na kama, amma saboda girmansa na kasa ja, dama kuwa ka san wani aiki sai dai ku, na sadaukar da shi gare ka. Sai zaki ya yi murmushi ya ji daɗi kuma ya karɓi wannan igiya ya riƙe. Shi ma da ya ja ya ji da tauri ya ce, lallai kai babban kamu, domin kuwa daga jin nauyinsa na san akwai girma. Sai zaki ya karɓa ya ci gaba da ja. Can da kura ta ji ana jan ta rikikikikikikiki, a finciko ta can, a dungura ta can, a maka ta can, a zunguro ta ta nan. Ko da aka yi mata wani fincika ta faɗi ƙasa, tana ɗagowa sai ta ga zaki, suka yi ido huɗu da shi. A nan ne ta fahimci ashe zaki ne yake ta janta. Da zakin ya ganta ƙwarai sai ta hau bashi haƙuri tana cewa ya yi haƙuri ya yi mata rai ba za ta ƙara ba. Sai ya sake ta, ita ma ta ranta a nakare tana ta zawo. Tun daga wannan rana bata ƙara kula biri ba, tana ta tsoronsa da kuma tsoron shakiyancin da ya shirya mata. Ƙurunƙus ɗan kan ɓera.